أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala wanda muke karatu, wanda muna fatan Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. A kuskuren da yake faruwa a ciki muna fatan Allah shi ya fi mana, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Darasin na yau shine darasi na 17, wanda ya yi daidai da ranar Talata, 2 ga watan Ramadan, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, wato 2019 miladiyya. Muna cikin maganan shafa akan hufi. Malati wa kazalika yaf'alu bil yusra, haka nan mutum zai aikata wajen hauni kamar yadda ya aikata wajen dama. Dama wajen shafan kawar dama ya ce mutum ya aza kanun faruttan shi na hannun dama bisa ga mutum ya aza tahin shi bisa ga faruttan shi, wato na kawar dama da sama, hannun hauni ko da karkashi ya jayo zo zuwa ga ƙarshen hufin shi sama. To in ya koma wajen hauni ma haka zai yi, wai ja'alu ya dahul yusra, ya sanya hannun shi na hauni min fawqiha sama ga huffin, wal yumna min asfaliha, dama kuma ƙasa, kenan kowa gida ne sarki. Wala yamsahu ala tinin, amma bai shafa bisa ga laka, taɓo kenan, in ya taka wani taɓo ko wata laka fi asfali huffihi, a ƙarƙashin huffin shi ya taka wata laka, aw rausi dabbatin, ko sha ko wani kashin dabba, to bai shafa a kan shi hatta yuzilahu, sai ya gusar da shi bi mas'in da shahewa, au gasalin ko wankewa, ya goge shi ya hidda ko kuma ya wanke, sannan ya yi shafa. Wannan shafar da fiqhul maliki suka siffanta kenan shafan fofi. Mutum ya aza hannu guda saman kawa ban kawashi, hannu guda karkashi ya shaho ya yo wajen idanun sau. Amma hadisi yadda ya zo da shafa saman kawai ake shafa, ba a shafan ƙasa, kamar yadda ya gabata mun yi bayani. Aliyu karramallahu wajha radiyallahu anhu ya ce inda da ra'ayi ake yin addini, da ƙarƙashin hufi ya dacewa da a shafe shi, saboda shi ake takawa ƙasa. Amma na ga Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya shahi saman hufin shi, bai shahi ƙasa ba. Kenan in mutum ya shahi daga gaban, wato kanun farton shi da sama ya shawa zuwa ga iyakan hufi, shi kenan ya isa, ba sai ya shahi ƙasa ba. Na'am. Wakila wata magana yabda'u yana fara shafan nan fi mazhi asfalihi, wajen shafan ƙasan hufin, min alka'abaini, ya fara daga idanun sau, ila atarafi asabi'i, har zuwa ƙarshen yatsu. Kenan ya fara shafan daga wajen idan so ya wajen ƙarshen yatsun shi. Li Allah ya sila ila aqibi huffihi shay'un, domin kawo wani abu ya shiga ya sadu zuwa ga cikin hufin nashi, min rutubatin, na sanyin da ya shaho, min rutubati ma masaha, na sanyin abin da ya shaho, min hufaihi, daga hufin shi guda biyu, min alƙashabi, na ƙazamta, kila ya sha wasu hakukuwa ko wasu abu. Ya sake maimaita ya ce wa in kana fi asfalihi tinun, idan ya zama akwai laka ƙarƙashin hufin nashi ya taka ta, fala yamsahu alaihi, bai shafa gare shi, hatta ya zila huwa, sai ya gusar da wannan laka da ya taka, ko kuma kashin dabba ya taka wani kashi na dabba ya liƙe ƙarƙashin hufin, to ba zai shafa a kan shi ba. Dama in zai shafan ya duba in akwai ya hidda kahin ya yi shafan. Nan babin shafa ya kare akan hufi. Sai ce babun, kenan haza babun, wannan wani babe ne wanda ya zo zai yi muna bayani fi awqatis sala, dangane da lokutan sallah, wa asma'iha, da sunayensu su sallolin. Amma salatu subhi, amma ita sallah asuba, fa hiya salatul wusta, ita ce sallah ta tsakiya inda ahlul Madina, a wurin mutanen Madina. Ana wahiya salatul fajri, Kuma ita ce ake ce ma salatul fajri. Suna huɗu gare ta: ana ce mata salatul subhi, ana ce mata salatul wusta, ana ce mata wato salatul fajri, kuma ana ce mata salatul gadati. Duk wannan ita adda wannan sunaye. To fa awwalu waqtiha, farkon lokacinta ita sallah asuba, insida'ul fajri, ketowan alfijiri, almu'taridi, mai gittawa, biddiya'i, da haske, zai bullo, zai keto ya bullo da haske. Fi aqsal mashriqi, mahini cikin mafi nisan gabas, zahiban min alqibla, yana mai tahiya zuwa alqibla, ila dubur alqibla, har zuwa bayan alqibla. Kenan yana bullowa gabas ƙwarai, yana ɗagawa, yana ƙara buɗuwa, hatta yartafi'a, har ya ɗaukaka ya yi sama, fa ya ummal ufuka, ya game sasanni. Gari ya wato ya yi haske kenan, alama cewa yini na tahi, dare ya tahi. Wa akhirul waqti, ƙarshen lokacinta ita asuba, al-isfarul bayyinu, wayuwan gari mabayyani, gari ya waye narai, allazi idza sallama minha, wanda idan mutum ya sallama daga sallar, ba da hajibu shamsi, sai kaskon rana ya bayyana. Kenan tun daga ketowan alfijiri har zuwa wayuwan gari, to wannan wato haske ya duhu duhu ya tahi shine mukhtarinta. Darurinta daga wayuwan garin nan har zuwa bullowar rana shine lokacinta na biyu. Wa ma baina hazaini, abin da tsakanin wannan lokaci guda biyu, bullowan alfijiri da ainihin wayuwan gari fes har zuwa bullowar rana, waqatun wasi'un, lokaci ne mai yalwa. Wa fadalu, amma mafifici wanda ya hi, wa fadalu zalika, mahicin wannan lokuta guda biyu, awwaluhu, na farkon, da alfijiri ya bullo ai ƙoƙari ai sallah. Wa waqtu zuhuri, lokacin sallah azhar, idza zalat ash-shamsu, idan rana ta karkata, an kabidi sama'i, daga tsakiyan sama, daga rana ta karkata daga tsakiyan sama, to azhar ta yi. Wa akhadha dhillu fi ziyada, inuwa ta ci gaba da ƙari, wato rana na karkatawa da sama kaɗan, inuwan mutum ko wani abu dai da an ka kahe ko wani icce tana juyawa, tana haita gabas. Wa yustahabbu an yu'akhkhira, an so mustahabi ne a jinkirta sallah azhar fi saifi, a cikin lokacin bazara, lokacin zahi ƙwarai, ila an yazida zillu kulli shay'in rubu'ahu, har zuwa inuwa kowane abu, mutum da wani icce ko wani abu an kahe, inuwa shi ta kai 1/4 na tsawon shi. Da inuwan mutum ta kai 1/4 na tsawon shi a lokacin zahi, to ana wato ana jinkirta sallah har zuwa inuwan mutum ta kai 1/4. Amma in ba lokacin zahi ba, da rana ta karkata, inuwan mutum kanshi ya bayyana, kanshi inuwa kanshi ta haita gabas, shi na lokacin sallah ya yi. To amma in lokacin zahi ne, an so mustahabbi ne a dan jinkirta har inuwan mutum ta kai 1/4 na tsawon shi. Ba'ada zillil lazi zalat alaihi shamsu, bayan inuwar da rana ta karkata a kan shi, saboda da rana ta karkata daga sama, to inuwar mutum za ta dan kanshi, inuwar kanshi za ta dan hita gabas. To in za a lisa 1/4 nan, ba a sawa da inuwar kai. Wakila, wata magana kuma aka ce inna ma yustahabbu zalika, an so wannan jinkirtawa da an ka ce a jinkirta har inuwar mutum ta kai 1/4 na tsawon shi, wannan an so shi ne fil masajidi, a cikin masallatai. In masallaci ne ake taruwa a yi sallah, to a jinkirta har inuwar mutum ta kai tsawon 1/4 nashi. Saboda mi? Liyudrikan nasu salatu, domin mutane su zo su samu sallah. Wa amma rajulu fi khassati nafsihi, amma mutum a keɓance da kanshi, shi kaɗai ne zai yi sallah, fa awwalul waqti afdalu lahu, farkon lokaci ya gare shi, da rana ta karkata daga sama yana iya yin sallah. Kenan in mun gane, in mutum ya yi sallah 12:30, babu mai cewa lokaci bai yi ba, lokaci ya yi. 12:30 lokacin sallah ya shiga, rana ta karkata. Daga nan zuwa ɗaya saura ashirin, ƙarhe 1, duk cikin lokaci ake, har zuwa ƙarhe 2, zuwa ƙarhe 2:30, har zuwa ƙarhe 3. To yanzu mukhtari ya ƙare zuwa wajen ƙarhe 3, sai darurin azahar ya shiga. Misali ne wannan. Fa'awwalul waqti wa amma ar-rajulu fi khasati nafsihi, amma mutum in zai yi sallah shi kadai, fa awwalul waqti afdal lahu, Farkon lokaci ya hi gare shi. Wakila wata magana aka ce, amma fi shiddatil harri, amma lokacin da ake tsananin zahi, fal afdalu lahu, abin da ya gare shi ko da mutum guda ne, an yubrida biha, ya dan sanya ya sallar, wa in kana wahdahu, ko da shi kadai ne, ya dan jinkirta har zuwa wato in mutum ta kai 1/4 na tsawon shi. Liƙaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa ubridu bis sala, ku sanya ya sallah, fa inna shiddatal harri, lalle tsananin zahin nan, min faihi jahannama, yana daga numfashin wutar jahannama. Saboda haka a ɗan sanyaya lokacin zahi ƙwarai. Wa akhirul waqti, ƙarshen lokacin ta ita azhar, an yasira zillu kulli shay'in mislahu, in wa kowane mutum, an yasira zillu kulli shay'in, in wa kowane abu ta kai mislahu tsawon shi, da inuwa mutum ta yi tsawo nai, to muhtarin azhar ya ƙare, zaɓaɓɓen lokacinta ya ƙare, lokacinta na biyu zaruri ya shiga. Ba da zulli nisfin nahari, amma bayan inuwar rabin rana, inuwa idan rana ta karkata daga sama, inuwar kan mutum za ta hita kamar yadda na faɗa. To lokacin da inuwar ka ta yi tsawonka, ka hidda inuwar kanka, in ka hidda inuwar kanka, yanzu abin da ya saura daga ƙirshinka zakkuwa inda inuwar ta tsaya ya kai tsawonka daidai, to shine ƙarshen mukhtarin azhar. Shi ya sace wato ba da zilli nisfin nahari, bayan inuwar rabin rana. Wa awwal waqtil asari, farkon lokacin la'asar, akhir waqtil zuhuri, ƙarshen mukhtarin nan na azhar. Da mukhtarin azhar ya ƙare, barurinta ya shiga, sai ya shiga tare da mukhtarin la'asar. Wa akhiruhu, ƙarshen mukhtarin la'asar, an yasira zillu kulli shay'in, inuwa kowane abu ta zama misalaihi, tsawon shi sau biyu. Da kaga inuwa ka ta yi tsawon ka sau biyu, to ƙarshen mukhtarin la'asar kenan, zaɓaɓɓen lokacinta ya ƙare, lokacinta na biyu ya shiga, shine zaruri har zuwa rana ta faɗi. Ba da zilli nisfin nahari, amma shi ma bayan an hidda inuwa rabin rana, kenan karkatawan rana kenan, ka hidda, sai ka hidda inuwa kanka, sannan abin da ya saura, to yanzu ya kai tsawon ka sau biyu, to ƙarshen mukhtarin la'asar kenan. Wakila wata magana aka ce, idan taqabalta shamsa, idan ka huskanci rana ka dube ta biyu shiga da huskarka, wa anta qa'imun, kana tsaye, gaira munakkisin ra'asaka, ba tare da ka daga kanka ba, wala muta'atin lahu, ko baka sunkuye kanka ba, baka soke ka wato sabce ganinka ba, fa in nazarta ila shamsi, idan ka dubi rana, bi basarika, da ganinka, faqad dakhala alwaqtu, haqiqa lokaci ya shiga na la'asar. Wa in lam taraha, in baka ga rana ba, bi basarika, da ganinka, falam yadkhul alwaqtu, lokaci bai shiga ba. Wa in nazalat an basarika, in ka ga rana ta sabka daga ganinka, faqad tamakkana dukhulul waqti, to shigar lokaci ya tabbata. Wallazi wasafa Malik, wanda Malik ya siffanta rahimahullahu, Allah ya ji kanshi, cewa annal waqta fiha, lalle lokaci a cikinta ita lasar shine lokacinta daga ainihin wato shigan mukhtarinta, inuwa mutum ta yi tsawon shi, wato ta yi tsawon inuwa mutum ta yi tsawon shi da ɗan ƙari, har zuwa inuwa mutum ta yi tsawon shi sau biyu. Malam tasfarru shamsu, in dai rana ba ta surka shajaja ba, in ta surka shajaja, to yanzu muhtarinta ya ƙare, darurinta ya shiga har zuwa faɗuwar rana. Wa waqatul magribi, lokacin magariba ko, wahiya salatul shahidi, ita magariba ita ake ce ma salatul shahid, sallar mazauni gida. Yani in baka san shahid ba, yani alhadir, ana ce mata salatul hadir, sallar mazauni gida. Me yasa ake ce mata sallar mazauni gida? Yani abin da ake nuhi, annal musafira, lalle matafi, la ya kasurha, bayyin kasarunta, ita ba a kasarunta. Ko wurin tahiya kake raka uku za ka yi ta, ko gida kake raka uku ne. Shi yasa ake ce mata sallar mazamni gida, saboda ba a kasarunta. Wa yusalliha, mutum na sallanta ko da cikin tahiya yake, ka salatil hadiri, kamar sallar wanda azzam na gida. To ita wa waqtuha, lokacin ta, gurubu shamsi, faduwar rana, da rana ta faɗi lokacin da mukhtari ya shiga. Fa idza tawarat, Idan rana ta ɓuya bil hijabi ga shamaki kun ka bar ganinta, wajabatis salatu, sallah ta wajaba. Saboda da kun bar ganin rana, to ku a wurin ku ta faɗi. Can gaba yan an tahi da nisa an kai yamma kun ana cimma inda ana ganinta, amma ku kun bar ganinta, shikenan rana ta faɗi. Yanzu idan ka ɗauki misali mu da Saudiya, Saudiya suna barin ganin rana, mu ko sai bayan awa 2 bayan sun bar ganinta sannan mu bar ganinta. Mu kuma nan bayan in mun bar ganinta, wajen Amerika sai an yi wajen awanni da dama suna nan suna ganinta sannan su bar ganinta. Kenan duk inda kake ka sami kanka, da ka bar ganin rana to ta faɗi a wurinka. In an yi tafiya an ta yi can gaba wasu suna ganinta, shikenan kai a wurinka ta faɗi. Ko da nan Najeriya, wanda ab Borno ko Difa da wanda an Yamai, wanda an Difa zai yi sallar magariba nan Yamai ana ganin rana, saboda can ya bar ganin ta ta faɗi gare, shikenan. Na'am, wato la tu'akharu, lokacin ta guda ne ba a jinkirtawa. Walaysa laha illa waqtun wahidun, ba ta da lokaci, bai kasance gare ta ba sai lokaci guda, la tu'akharu anhu, ba a jinkirtawa da gare shi. Na'am, nan za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, amfani wa suka saurara. Kurakuran da mun kai a ciki Allah shi yafi mana, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.